الله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis 17 daren Juma'a 18 ga watan Al-Muharram, wata na farko jerin watannin Musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a shekara 1448, wanda ya muwafaka da 3 ga watan bakwai, 2 ga watan bakwai miladiyar shekara 2026 in sahha. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Muhammad Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Ba manta ba, muna cikin fasali na huɗu na ƙarke cikin fasalin da ke ba cikin littafin guda biyar. Muna bayani dangane da wasu misalai da malam ya kawo mana na bid'a da ake yin su a wannan zamani. Ya kawo mana su inda ya fara mana magana ko a satin can da ya gabata, ya mana magana akan bid'ar bikin tunawa da zagayowar haihuwar ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiran shi na Maulid. Malam ya yi mana magana akan haka, ya gaya mana mun hasko asalinsa da su kansu nasara da yadda suka fara shi Christmas ɗinsu, da kuma alakanta hakan da abin da ya shafi al'umman musulmi a yau, cewa sun ga ana yi su ma suka ara suka yafa. Malam ya gaya mana haɗarin da ke ƙunshe cikin haka, kuma abin bai da alaka da addini ko ta kusa ko ta nesa. Saboda haka babu babi ko ƙwara ɗaya a cikin littafai na musulunci wanda suka koyar ga yadda ake yi, tun daga littafan, tun daga kan kawa'idi har zuwa littafin ƙarshe da ake karatu, ko ka ce ka tsaya da ake karatu a kai, to ba za ka samu babi ko ƙwara ɗaya wanda yake magana a kai. Wanda shi yasa malaman musulunci suke ganin abin bid'a ce ba ta da asali, saboda ba a samu mata wata gurbi, ba a samu wasu cikin magabata sun yi ba. Inda an samu cikin wasu magabata sun yi, to da sai ta zama addini kenan, ya zama kila tana da wani asali a ciki. Malam zai ci gaba da gaya mana magana dangane da ko bayani dangane da bayanan da ya koro, wanda yake gaya mana daga cikin abubuwan da suke iya aukuwa a wannan wuri akwai guluwi, wuce gona da iri game da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa matsayi na neman taimakonsa da agajinsa ko kiransa ko neman taimakonsa da agajinsa. Wanda annabi ya yi fada ya yi tsawa akan wuce gona da iri wurin yabonsa. Zala yake cewa la tataruni kama tsaratin nasara bin Maryam. Kada ku zurfafa ku wuce gona da iri wurin yabo gare ni kamar yadda Kiristoci suka wuce gona da iri dangane da Isa ɗan Maryam, ya ce inna ma ana abdun. Mazala ya ce lallai ni bawa ne, fa qulu Abdullahi, ku ce bawan Allah. Shi bawa ne ba na kowa ba, bawa ne na Allah maɗaukaki. Zala yana buƙatan a bautar da shi zuwa ga ubangijinsa. Wannan ka ba shi daraja da girma yadda ya kamata. Ya ce inna ma ana abdun, ya ce fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Shi bawan Allah ne kuma ba ordinary bawa cikin bayan Allah ba. Shi bawan Allah ne wanda ya fi duka sauran bayan Allah daraja da matsayi, saboda shi yana da matsayi na risala ta manzanci wanda Allah madaukakin sarki ya fifita shi da shi akan sauran halittunsa gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ya karrama ɗan adam a cikin halittun da ya halitta nau'insu daban-daban. To a cikin halittun ɗan adam to babu wanda ya kai shi sallallahu alaihi wasallam daraja. Saboda haka tare da haka annabi yake tsawa ka a wuce gona da iri, a bashi matsayi na Ubangiji, wanda karatu da bayanai sun gabata a baya a lokacin da ake ƙoƙarin jingina mishi wasu kalmomi, annabi yake tsawa yake faɗa akan. An ce masha Allahu wa shi'ita, ya ce wai haka aj'altani lillahi niddan, kul ma sha Allahu wahdahu.
An ce inna mishi inna nastagisu bika an hadal munafiq, ya ce subhanallah, innahu la yustaghathu bi wa inna ma yustaghathu billahi azza wa jalla. Manzo Allah duk yayi haka ne dan ya toshe dukkan wani kafa da yanayi wanda zai sa a saki zarce har a yi shirka game da al'amarinsa sallallahu alaihi wasallam, wanda shi koyar da shirka shine abin da Annabi sallam ya zo ya sha fama, ko shine nauyin da Allah ya ɗora mishi a kansa, wanda ya zo ya rayu shekara 23 don ya tabbatar da shirkan ta kau a doron ƙasa. Wannan shine ya bayu har zuwa yaƙan wasu al'ummu da suka ƙi sallama ma Allah madaukakin sarki, su riƙe shi a matsayin abin bauta. To in yau za a koma abin da Annabi ya yaƙi da shi, shi za a koma aikata, to kaga kuma kenan an tashi kwacokar daga abin da Annabi sallam ya zo da shi, an koma zuwa hayaniya da bankawara, kuma da sunan bi da so da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya nuni akan ƙauna ko soyayya. Ƙauna da soyayya yana tabbata ne ƙarƙashin bibiya da da'a da yin na yi bari na bari dangane da abin da ya zo na umarni ko haɗi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce al-itra, malam ce shi itra wuce gona da iri, zurfafawa, ma'anahu al-ghuluw fil madahi. Wannan kalma ta itra abin da yake nufi shine zurfafawa, wuce gona da iri wurin yabo. Wuce gona da iri wurin yabo. Tabbas ana yaban shi sallallahu alaihi wasallam, amma ka sani yabo ko waƙe ma'aunin shi ma'aunin zance. Saboda ka duk abin da zaka faɗa sai ya dace da me, ya dace da nassi, ya dace da shari'a. Kar daɗin waƙar ko yabon ya sa ka faɗi wasu kalmomin da zai ja maka a kalli kalalla. Wannan ya ce rubbama ya ataqidu anna rasul sallallahu alaihi wasallam yahduru ihtifalatihim. Ta yi ma ka samu wasu daga ciki su rinka raye cewa manzon da kanshi yana halartar wa'annan bukukuwan. Ba haka ba ne, wannan abu ne sananne, wasu suna da wannan itikadi. Yanzu in ka kalli mai ice cream da yake cewa idan wani zai zo gurin shi mai bokanci, kwana 3 kafin ya zo, wai manzon Allah yana gaya mishi wanda zai zo. Bokanci fa za a zo a yi, zai zo, za a zo ya yi. Manzon Allah ce man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda ya je gidan boka ko dan duba ya bashi labari ya gazgata shi, hakika ya kafirce mu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To kaga shi sana'an shi kenan. Sai yake cewa to in kafin ka zo da kwana 3 wai in ji shi wai manzon Allah zai zo ya gaya mishi wane zai zo kuma ga abin da yake tafiya da shi, yake tafi da shi. Yace in ka zo guri na in ji shi fa, ya ce na san daga inda kake, na san kuma abin da ke tafi da kai. Kuma mutane ake gaya ma wannan kuma sun yarda. Kaka tafi bakon yan fura. Wannan wani ɗimuwa ne da zautuwa ya samu kwakwalen mutane. Ya tafi yana cewa idan an yi da'ira ana zikiri ko ana wazifa ko abin da ya kama da haka, wai in annabi ya kamo hanya ya shigo, in ya ga annabi ya tsaya ƙofa ya ɓata rai, to a ciki akwai mai shan taba. Sai ya tashi shi kuma sai ya je ya duba, yana duba sai ya gane wane ne, sai ya tashi da shi, ya tashi da shi a gaba ya koma da shi baya. Shikenan sai annabi ya saki fuska ya murmushi sai ya shigo ya zauna. Wannan wani irin sako ne yake aikawa? Su wasu irin mutane ne ake aika musu da wannan saƙon? Wannan molanka ne wannan. A ga rashin saiti ko? Irin wa'innan. Wani can kwanakin shekaru barkatai 20 da kusan ya kai shekara 30 da wannan safi zarcen. Zai kare wazifa da kyallen da ake shimfiɗawa, sai ce ai suna shimfiɗawa ne saboda in ana yi annabi yana zuwa. Kuma shi annabi yana son fararen kaya. Kuma manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, shi yasa suke shimfiɗa mai farin kyalle in ya zo ya zauna. Kaga duk wa'innan kayi abinka kawai kayi, amma baka da hujja, baka da dalili. Kokarin sa mata dalili ƙara kutsawa cikin mai cikin barna ne. To shine nan malai yake gaya mana ta yiwu ma suna da itikadin cewa manzon Allah yana halartar wurin. To ba ma shi ba, ko wanda ma suna halarta wanda ba su kai shi kuma sun daɗe da mutuwar shekara 100, wani shekara barkatai da yawa. Kaga to yawa in ka kalli wannan matsayin, to matsayin wa ma aka ba? Shine ai.
Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Malam yake cewa min al-munkirat allati tusahibu hadhihi al-ihtifalat al-anashid al-jama'iyyah al-munazzamah wa darb al-qabul. Daga cikin ababuwa wanda yake munana wanda suke cakuduwa da waɗannan bukukuwar shine waɗannan waƙe-waƙen da ake yin su da murya guda, ake rera su, ake buga ganguna. Wannan ya ce shi Michael Jackson ne na manzon Allah, wannan ya ce shi Rastaman ne, wannan ya ce shi kaza ne, wannan ya ce shi kaza ne. Ko hadda ƴan daudu, hadda mahaukata, hadda wane ne, yaye yaye da tarkace juji. Wannan ai ba girmama shi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda wallahi hatta yabo da kidan, na ga wani daga cikin malaman su ne magana yana faɗa na cewa babu kyau, babu kyau. Amma yanzu mutane tunda an buɗe musu ƙofan ɗiba da ka, su ma sun balle, to non stop ne ai. Kullum sai dai a dinga ta dinga cikin shef, kuma ba wallahi ba za a iya hana su ba. Allah ba zai hano ba. Inda aka balla datsi, madatsa ne ruwa a datse, sai aka zo aka balla datse, ga yaman injiniyan da zai zo ya tara wannan ambaliyan, ai sai dai abin da Allah yi. Yasa kada ka shuka wata barna a doron ƙasa. Yasa mai ahlar ce wala ilaha lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. To ka tsaya an dan in kana dasa ta to shikenan daga nan ta ba yadda za ba ku yadda za a yi a yanke ta. Duk yadda ka shuka ba za ta kau ba. In dai an shuka to ko an yaƙe ta sai kaga wasu sun ci gaba ko a wani wuri ne. Abin da aka iya hanawa. Zana irin al'ummar da muke rayu a cikinta. Allah ya tsare mu. Wanda san rai kenan ya mata yawa da san zuciya. Malam sai kace wa gaira zalika da wasu waɗannan min amalil azkar as-sufiyya al-mubtadi'a, na daga zikirori wanda ake irin na bid'a wanda bai tabbata a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kad yakunu fiha ikhtilatu bayna rijali wan nisa, ya ce ta ana ma samun cakuduwa tsakanin maza da mata. Ba ka gani wannan abu ne sananne, kaman yana nan yake wannan magana. Shiga social media ka gani rawa da gwatso da duk abin da kake tunani rashin kunya zaka same shi da wannan ba kama tunani. Ɗan mata da samari wanda ba za ka gani ba. Kuma wai wannan fa ana yi da sunan wa? Da sunan san manzon Allah. To ina za su haɗu? Zai haɗu? Aikin da manufar za su haɗu? Ba za su haɗu ba. Kenan aikin ya saba me? Ya saba manufar aiki. Haka ga su nan wasu ma za ka ga har da cross suke rataya, har da cross da tashabbihi da kafirai, ko har da cross za su ke rataya. Kaga ko daga cikin asbabun ridda, ko ma can ƙasa ƙasa ma, je ka ɗauki littafi a Muqaddimatul Izziya, ka koma babun da yake magana akan fasalin da yake magana akan nawaqil wudu, ababen da suke war alula. Annan sai kawo ar-riddatu, ya ce huwa kufrul muslim. Sai ka je ka nemi littafin da ya mata sharhi, sai ce kufrul muslim, ya ce ridda shine kafircewan musulmi. Kaga kenan mutum yana musulmi alola, to in yana yin ridda alolan shi ta warware. Sai ba da misali uku, ya ce shine mutum ya faɗi shirka ƙarara, mutum ya furta shirka sarihi, shirka kalmar shirka ƙarara, ya ce ya fita. Kaga fiqhu ne fa, kaga littafin fiqhu ne, ko malaman nan sharhi suke littafin fiqhu, amma kaji abin da Ahlus sunna suke ta rigima akai, suke jan hankalin mutane a kauce mu shirka, shi ya kawo. To wa ke ridda? Sai ce kafircewan musulmi. To kaga ashe musulmi ke ridda. Kaga ashe musulmi mai cewa la ilaha shi ke sallah ko? Ko Shine kuma alolan shi zai warware in yayi mene, in yayi ridda. Ashe kenan kana cewa la ilaha illallah, akwai aikin da zaka ka fita. Kai ko qawaidi ka je, sai ya ce wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa me? Wa man salla bi ghairi wudu'in, duk wanda ya salla ba tare da alola ba, ya ce amidan, da gangar, ya ce fa huwa kafir. Qawaidi. To sai kawo daga ciki ko ka zagi ko ka aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kenan ya kawo. Ka aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani ciki, wani annabi cikin annabawa, ya ce au subu ahadan min al-anbiya, ko ka zagi wani, ka aibata wani cikin annabawa, ka faɗi mummunan magana gare shi. Mai sharhi kenan. Da ya matsa gaba sai ce ko kuma kai wani suluki, kai wani shiga, sai ce kaman ka sa wannan janjamin irin wanda arna suke sawa su ɗaura shi haka a kungurinsu, wannan janjamin da suke sawa, ya kawo shi, ya ce ko shi ka sa, to shi kenan, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. To kai sai ka zo ka sa cross, me kake gaya mana? Tsundum. Shikenan. Shi matsalar wallahi duk abin da ka yi kwaikwayo, wasan kwaikwayo a kan shi, in dai ka shigo da'irar addini ka zama. Da za a zo wasan kwaikwayo mutum ya fito a fasto, faston ne fa, billahi allazi da zai mutu ya mutu fasto a lokacin. Ya mutu fasto. Saboda ka ba a yin wasa da dukkan wani abin da ya shafi shi'ar na addini, ba a yin wasa da shi. Sai ga mutum ya sa ba ruwan shi, ba abin da ya sha mishi, yana ganin ya samu dama yayi duk abin da yake na badala, ya ce Allah mun ce musu ai a ranan babu komai an ɗauki. Ba haka addini yake saboda girman Allah, ba haka addini yake ba. Addini ai babu wargi a ciki, babu alfasha, babu munkar. Ko daga cikin waya harim, waya harim, waya harimu alaihi, ko duk ba ko yana alfasha wal munkar ba, ko da shafan jikin mace, duk ba ga sunan ba, wata lazzazu bi kalamiha wal lamzu wal kaza, duk ba ga su ba, duk ba sun kawo ba. Wannan sai yake cewa mimma yasababu fitnati, na daga abin da ke sababar da fitina, wa yajri ila wa yajru ila alwuqu'i fil fawahish, kuma ya ja ya bayi zuwa ga fadawa cikin alfasha, bayi zuwa ga fadawa cikin alfasha. Wata rana muna karatu ran Juma'a masallaci, suka zo suka dinga buga mana ganga wallahi, daidai daidai saitin masallacin ta wurin liman, na rantse maka da Allah nan suka tsaya suka dinga cashewa. Ni ke karatun, na kashe lasifika na ƙyale su, suka ɗauki jim mintoci ya kai 5 suka ƙara gaba. Da suka je suka gama shirmansu, da aka waye gari da wannan mai wannan gashin dan anti suka ce mishi da ya zo. To da aka waye gari abin da ya faru Allah kaɗai ya sani, na muni na baɗala da aka yi a wurin. Labari muke ji. Kaga me ya jawo wannan alfashan? Cakuduwan me? Cakuduwan maza da mata. Na ga wani bidiyon wani ya zo ya dinga murna, ya taɓa kaza, ya taɓa kaza, ya taɓa kaza, ya taɓa kaza. Duk shakiyanci yake faɗi. Ya ce ai yau babu komai, komai Allah mun ci. To kaga wannan shedanci ne kai tsaye, amma da sunan me? Da sunan addini. Kaga wannan yayi hannun riga da sanwa da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirye da mu. Wala ya ce wa hatta law khala hadha al-ihtifal min hadhihi al-makhadir, yau koda ma wa'annan bukukuwan sun tsira daga wa'annan ababan da ake kyama din, da ake tsoro, waqtasar alal ijma wa tanawul al-ta'am wal izhar al-fari, ya takaitu akan haɗuwa kawai da a ci abinci a bayyana farin ciki, kenan irin na daɗin kenan.
Ko da haka ne ai. Ba wannan hayaniyan. To me yasa yanzu ya canza? Yanzu da aka fara sallah raka'a a zuhur raka'a huɗu ne, bai canza ba har yau. Salloli biyar ne, ba su canza ba har yau. Azumi watan Ramadan ne, bai canza ba har yau, ko 30 ko 29 bai canza ba har yau. Duk wani abin da aka fara na addini yana nan yadda yake, baya canzawa. To ya aka yi shi wannan yake canza salo? Kaga duk abin da yake canzawa ba ka'id ba ne. Ba shi daga cikin ka'ida ta shari'a, ba shari'a ba ne. In dai addini ne, to akwai yadda ake yin shi, yana nan bai canzawa. Amma da abin da kaga a yi shi kalan yan da gobe, wancan jibi daban, wancan jibi daban, to wannan shi ba addini ba ne kwata-kwata, ya fita daga addini ya koma wani abu can daban. To kama ya na kamar yadda suke cewa fa innahu bid'atun muhdathatin. To koda hakan ne ma, duk ba wannan shikiyancin, ba wannan shedancin, ba wannan tabaran, ba wannan tabaran. Malam ya ce biɗa ce dai kirkirarriya. Yace wa kullu muhdathatin biɗa. Manzo Allah ko ya riga ya gaya mana a cikin nasa hadisin Irbad bin Sariya, ruwa Imam Tirmidhi, ya ce manzo Allah ya ce kowane biɗa bata ce, kowace biɗa, kowane kirkiran abu kai biɗa ce, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace biɗa bata ce. Saboda duk abin da kake tunanin shari'a ne, in dai ba annabi ya zo da shi ba, to wannan bai zama shari'a. Inda shari'a ne, manzo Allah da yayi bayani shi. Da an ga sayyidina Abubakar yayi, Sayyidina Umar yayi, Sayyidina Usman yayi, Sayyidina Ali bin Abi Talib yayi, su Imam Malik bin Anas, su Imam Shafi, duk da su. Na faɗe ko in ƙauna ne na annabi, ba wanda ya kai sayyidina Abubakar, ba wanda ya biyo bayan shi sai Umar. Su Malik ma a zamanin shi ba wanda ya kai shi, tunda shi ko tafiya da takalmi baya a garin Madina saboda girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai iya taka ɓangaren ƙasar da akwai gangan jikin manzon Allah a ƙarƙashi ba da takalmi, ya ce ba zai iya ba. Yasa in yana Madina takalmin shi na laƙe, sai in ya fita garin Madina sai ya sa, kamar da malaman tarihi. To kaga girmama tana nan a nan, to amma kaga ba su yi ba. Mu tsaya akan abin da ke shari'a ta tabbatar. Ya Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da aka tambaye shi, mun ga kana azumi ranar Litini da ranar Alhamis, me sirrin? Sai ce ranar Litini ranar da aka haife ni ne. Ranar Litini ranar da aka haife ni. Ranar Alhamis kuma ranar da ake tattara ayyukan bayi a kai ma Ubangiji. To ina so a ɗauki ayyuka na a lokacin ina azumi. Shi kuma wancan Litini saboda ranar da aka haife ni ne. To ina son manzo Allah, kana son manzo Allah, me za mu yi koyi da shi? To yaushe aka haifi manzo Allah? Ran Litini. Ba ikhtilafi, babu saɓani, ran Litini tabbas haka ne, ya tabbata da nassi. Amma nawa ga wata? Ba magana ɗaya. Ka ce sha kaza ko kaza ga wata, ba wannan, akwai saɓani gun malamai, amma tabbas Litini ne. To me yake ran Litini? Azumi. To shikenan, idan Lahadi yayi sai mu kudura aniyan gobe za mu yi azumin ranar Litini. Kai, azumin Litini ne me? A ranar da aka haifi manzon Allah ne. Manzon Allah yana azumin ranar, shi yasa ni ma zan yi. Shikenan, ka huta. Wannan shine tsabar so da biyayya, ba wani abu sabanin haka ba. Kuma ka bayyana ƙauyennin shi da soyayyen shi wurin masa biyayya. Dama biyayya da da'a shi ke nuna soyayya. Amma annabi yayi gabas kai yamma, wani ma sai ka je kai ɗauke ɗauke sannan zaka zo ka bayyana farin cikin naka da kayan sata. To ina soyayya? Manzo Allah ce la yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min. Barawo bai sata lokacin da ya sa hannu ina tare da imani. Ka duba irin wannan jagwal din da ake yi, jagwal din da ake yi. Wannan jidalin abu ne fa karar sananne, kowa ya sani, da masu da wanda ba sa yi, kowa ya san abin da ke faruwa. To me zai sa ba za a yi da ake cewa haɗa ƙarfi da ƙarfe a me zai ce a daƙile matsalolin ba? To ai da abin da mutum zai ci a ƙarƙashin shi, aƙibar ake kallo. Me amfanin ba da ba rai? Kawai saboda ka sa abu a baki shikenan, Ka sai da lahiranka da ayoyin Allah da kuɗi yan kaɗan. Kamar Allah ya ce ma Ahlul kitabi ko wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan. To kai sai ka ɗauka wannan kari saboda me kake samu, abin da kake samu na amfani, ka je lahira kai asarar lahira. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai koda zai tsaya a matsalan bid'a kadai, a ce ga annabi can a tafkin Alkausar yana jiran al'umman shi su je su sha, kai kuma mutum ya kama hanya mala'iku su kada shi ce ba za ka ba. Saboda me? Saboda saba mishi a duniya a ibada. In har shine kaɗai matsalan ba ka batta ba, akwai asaran da yafi wannan ne? Babu. Ai ruwan da manzo Allah ya ce in ka sha dan aljanna ne kai, ma'anar hadisin ya ce wanda ya sha ba zai sake kiji ba har kishi ba har abada. To duk wanda ya ko shiga wuta sai ya sha kishi, sai ya ji kishi. To ya ce ba za ka kishi ba kawai. Ma'anar hadisin annabi na gaya maka in dai ka gangara kana cikin aljanna kawai. To amma me zai hana a ganka gangara saba ma sallallahu alaihi wasallam addini ibada ka? Ai ko dan haka ma ka bari, sai ka tsayu akan me annabi yayi, yayi me ya ce ayi. Ba wai biyan buƙatar ka ta yanzu ba, kai abin da ake ce ma ci ɗaya gobaran ciki, ka ci cikin ka ya gamba, ka ci guba. Ko a'a, Allah ya tsare mana imanin mu. Malam ya ce wa aidan hiya wasilatun ila an yatatawwara wa yahsul fihi ma yahsulu min al-ihtifalat al-ukhra min al-munkirat. Haka nan kuma yin wannan wasila ce wadda zai bayi zuwa tun ana yin na annabin a koma a yi na wasu. Haka ne ko ba gaba ne? Ba gaba ne? Na shiga da yake yi, amma daga wanne aka fara? To mu je tafiya yi tafiya. Tafiya yi tafiya, yanzu a shekarar 10 nan sai kaga wasu sababbin abubuwa kuma wanda ba wannan ba. In aka ƙara nutsewa shekara 20 sai kaga kuma wasu abubuwa ne fil ƙari akan nutsewa ci gaban mai haƙe rijiya. Malam ce wa kulna, ya ce mun ce innahu bid'atun, lalle bid'a ce, da annahu la asl lahu fil kitabi was sunna, saboda bai da asali a cikin Qur'ani, bai da asali a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa amalin salafu salih. Haka nan kuma bai da asali a cikin ayyukan magabata na ƙwarai wal qurunul mufaddala, da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, wayannan karnonin guda uku ba a samu an yi ba. To in ko har da shi sai a kawo, in ko ba shi to ka haƙura ka bar shi, ka ji tsoron Allah fiye da ka ce kai ba za ka yadda ka sallama ba. Yanzu misali, yanzu shiga bayi, me shi? Me shiga bayi me shi? Abu ne wanda ya shafi rayuwa kawai. Haka ne? Shiga bayi abu ne wanda ya shafi rayuwa. Ko? To amma ladubba nawa aka kawo mana musulunci ya kawo ladubba nawa guda ɗaya bayan ɗaya guda 14. Ladubban shiga bayi guda 14. Je ka ɗauki littafin Izziya ka karanta, yana nan a ciki. To kaga wani abu ne fa kawai wanda in ka ji matsuwa ne ka je ka tsuguna kai bayan gida ko fitsari, amma ba ƙyale ka ba, sai aka ce ga yadda ake so kai. Haka ne bacci ba kawai abu ya shafi rayuwa ne. In ka gaji dare yayi wajen nano makon wajen nan laila libasa ko wajen nan nahara ma'asha wajen nano makon subata ko kawai in ka ji bacci shikenan ta kunni yake shiga, za ka daina jin ɗuriyar kuwa a ce ai ta magana a ce kana gindi, dama mai gingidi sarkin gaddama ne ce ina ji, a ce me aka je kai shiru.
To baccin na shiga ta kunne, shikenan ka tafi. Ko to amma musulunci sai ya tsara maka ladubba. Manzo Allah sai ya ce ga yadda zaka yi, har ga addu'a da zaka yi in ka zo kwanciya bacci. Ka kwanta ta ɓangaren mene? Damanka. Ka sanya hannunka, tafin hannunka a ƙarshen kuncinka, ka karanta addu'o'i, ka tofa, ka shafa, ko ka fuskanci gabas in tayu. Ko in ka farka, ga abin da zaka farka da shi. Bacci fa. To cin abinci kuma ba bukatuwa ce ta rayuwa ba ko? To shi ma an ƙyale ka. Hadisi manzo Allah ya maka na musamman, ya ce ƴan lamomi ya ishe ka. In har ba za ka iya daurewa ka ci ƴan lamomi ɗaya, biyu, uku ba, to ka kasa cikin ka uku: ɗaya ruwa, ɗaya tuwo, ɗaya iska, don kowanne hanyar shi daban, mazaunin shi daban. Shi kanshi ya ce me, in ka zo, manzala sai ya koyar da kai gurfanawa yake yi, ya rusuna. Irin abin da iyayenmu suke koya mana, tankwashe kafa. Ya ce ka ci da hannun dama, ka ce bismillahi kafin ka fara ci, kuma ka ci gabanka, kuma ka bashi ya huce, kar ka ci da zafi zafi. Wani ya zo ya ce, Rasulullahi, in na ci abinci ba na koshi. Ya ce in an zuba abincin ka zo da shi. Da aka zo sai ya ce ije, sai da manzo Allah bari ya huce, ya ce ci, da ya ci kuma sai koshi. Kaga ashe cin abinci da wuta wuta ba ladabi ba ne. Gane? Kaga ba a bakka ba sai da aka tsara maka shan ruwa, ka ji kishi, shi ma sai aka shigo aka ce kaka sha tsaye, kaka sha tsaye. Su dakta malaman kiwon lafiya suka gano sirrin da annabi ya ce da manzala ya koyar da ka sha a zaune ko a tsaye, kuma ka zuƙa ne kana haɗewa, kaka sha kwalkwal. Suka ce shan kwalkwal yana raunata mai murfin cikin ɗan adam, kuma yana gada da ciwon kafa, sha a tsaye da sauransu dai. To kaga duk manzon Allah, duk shari'a, duk sai ta saita ka. Kaga wa'annan fa duka rayuwanka ne, babu sallah a ciki fa, babu azumi, babu zakka, babu aikin hajji, amma rayuwan naka musulunci sai ta shigo, sai ta yi maka saiti, ta shiga yadda za ka yi. To menene tunaninka akan kuma abin da ke shi ibada ne, in an yi za a samu lada kai tsaye, abin da ka zo yi kenan? Na'am, me ya tunaninka? Za a yi shiru ba ambace shi ba, ba a yi maka bayani ba. To shi yasa duk abin da kaga ba a ambace su a cikin wa'annan littafin, ba shi a cikin Qur'ani, ba shi a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi a cikin wannan amalin salafus salih ɗin nan, su ne fiqhu ɗin nan da muke magana, littafan nan na fuqaha'u da suka kawo, ba shi a ciki. To kawai ka tattara shi kai fakin gefe da shi, condemn. Da ka yi shi in dai da sunan ibada ne, na rantse da Allah gwanda kai felin felin. Kai ka san motsa jini kake yi. Ya mana. Shi wannan amilatin nasu ba ne ai. Shi ko wancan ka san kawai kana exercise ne. Ka san kana exercise ne, kana nishadi ne. Ba ka tunanin za ka samu lada. Shi ko wannan kashi ya shiga cikin qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina amala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ai matsalar kenan. Saboda haka akwai hadari cikin saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaya mana Malik yana masallacin Annabi ne. Wani bayan asuba ya zo yana fula raka'a biyu, ya tashi ya karo rafila raka'a biyu ya sallama. Da ya tashi zai kawo na biyar da na shida, daka mai tsawayi, ya ce zauna, me za ka yi? Ya ce Allah ma zai mun azaba ne dan na yi sallah. Ya ce ba zai maka azaba dan ka yi sallah ba, amma Allah zai azabtar da kai saboda ka saba ma annabi. Yan sallan da zai yi raka'a na biyar da na shida saba manzon Allah ne, saboda annabi ya taɓa yin irin haka. To ka ce sallan ba kyau ne, ba hujjan kenan ba. Ya annabi shine ai baka fi sanin mai kyau ba. To duk ƙoƙari da irin wa'annan bayanan ba fa komai ne dalilin ba, a gudu tare ne a tsira tare fa shikenan fa. A gudu tare a tsira tare, ka fahimci menene addini, ya addini yake, ya kamata dan kai ma me ka gyaru, ka tsaye akan saiti. Ya annabi yayi kaza, Ya annabi yayi kaza, ya annabi ya koyar da kaza, ya annabi ya koyar da kaza, sai ka takaito a nan. Duk abin da san ranka, abin da kake da shi na son zuciyarka, in ta saba ma abin da annabi zo da shi kaje. Ina sai da sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar a matsayin shi na halifa, wani bai Yahuda ya zo ya ce akwai wani aya a cikin littafin ku da mu aka saukar ma a cikin Attaura, da mun riƙe wannan ayan a matsayin idi ranan da aka saukar da ita. Ya ce na san ayan, na san dalilin saukanta, na san inda ta sauka, amma mu addinin mu baya buƙatan ƙari, muna da idi guda nawa? Guda uku, ba mu buƙatar mu samar da na huɗu. Ayan ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kaga Umar bai mai da wannan yinin ya zama wannan, bai mai da wannan tunanin ya zama wani abu da za a rinka taruwa ana murna cewa Allah ya cika mana addini kaza kaza. Amma in ka kalla a molanka ai ya kamata ai. Ko ya kamata ai. To amma da yake a mataki ta addini, addini ya tsara komai, to bai kawo wannan ba. To duk yadda kake ganin kamar yana da kyau, to ba za ka kawo shi ba saboda addini ba zai karɓe shi. Ai komai akwai wurin shi. A sha buga misalin nan, kai ne matanka ce maka farfesu, farfesu na kaji, farfesun kaji, ko aka sa gishiri, aka sa ma, aka yi komai da komai, kulli shay'in, da ta ga kwashe ta zuba maka a kula, za ta kawo muku kai da abokanka, sai ta ɗibo siga sai ta watsa a ciki ta barbaɗa. Ta ɗibo gwangwanin siga sai ta zuba ta jujjuya. Gwangwanin siga ba. Allah in ta kawo maka yabo za ka yi ko faɗa? To sigan ba kyau ne? Sigan ba kyau ne? Ba zaƙi? Ba a sha ne? Guba ne? Illa ne? To me yasa za ka yi faɗa? Saboda ba wurin, ba muhallin shi ba ne. Saboda muhallin shi ba ne. Ai sai ta ije siga sai ta maka zoɓo sai ta zuba. Ko ta dama maka kunu sai ta zuba. To amma in ta dama kunu, maimakon ta zuba siga sai ta ɗibo gishiri ta zuba. Shi kuma ma me? Shi ma jagwal ne. To gishirin ba kyau ne? A za ka yi faɗa. Gishiri na da kyau, amma ke in ban da hauka, wa ya gaya miki ana zuba mun kunu gishiri? Ko? Haka ba hankali ba ne wannan. Ai ba za ka karɓa ba. Ba za ka karɓa, ba za ka karɓa ba. Saboda haka komai sai ka tsayu akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da kai. Hikimar da ke kunshe cikin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah yana son a samu tsari bai ɗaya na bauta. Shi yasa da aka tashi aiko shi, shi a matsayin shi na annabin karke, manzon karke, kuma sai ya zama duk duniya ba mai magana sai shi. Duk duniya ba mai magana sai shi, saboda a samu tafarki kwara ɗaya da tsari iri ɗaya. Inda fa Allah ya so sai ya sauko da Ƙur'anin da hadisin kowa da sunan shi, kamar yadda ake kawo maka booklet ko da sunanka daga waye. Allah in ya so sai haka, sai aka maka, sai ka ga a ƙofar ɗakin kana tashi ka buɗe ɗaki ka gani ka ɗauka, a ce Ƙur'anin ka ne, hadisin ka ne, littattafan ka na bidiyo ne, komai da komai ga nan, karanta ka fahimta, ka bauta ma Allah ka rayu yadda ka. Inda Allah ya so zai haka, amma ba haka yake so ba. Sai aka aiko annabi saboda shi zai bayani, kai zaka karanta ba za ka iya ganewa ba, amma shi zai maka bayani, ya ganar da kai, ya ɗora ka, ya tara, ya yi maka a aikace, ya kuma maka da baki. Shi yasa ya ce khuzu anni manasikakum. Duk abin da ake cewa ibada ne naku da za ku bauta ma Allah da shi, ku karɓa a gurina, in juwa, in ji shi sallallahu alaihi. To kana kauce ma wannan tsarin da shi, to ka shiga uku, ka shiga uku. Shi yasa a her ɗinka, a her ɗina, a her ɗinmu da sabuzarce, wai a yaushe ne kunni yake kera kai? A yaushe akwai yadda za a yi kunni ya kera kai? Sai dai kunnin jaki. Ya mana, in dai har kaga kunni ya kera kai, to billahi lazi ba na mutum ba ne, na rantse maka da Allah kunnin jaki ne. To ga kunnin jaki Me amfanin shi? Za a yi ganda? Eh? Za a dafa maka? Zai ba kura tsoro? Na'am? Dan ta gan shi haka a miƙe, yayi haka, durmushe shi za ta yi ta fita da shi wallahi. Ba ruwanta. Ai babu yadda za a yi a ce ga manzan Allah ya aiko shi ya ce shi ne koya muku karɓa a gurin shi, ya sha baƙar wahalar da ya sha. Na ce baƙa, ma'anar baƙan nake nufi, ya sha wahala, na Bahaushe ya ce baƙin wahala. Tun a ƙarke akwai abin da ya wuce a ce a kashe ka. Ya sha baƙar wahala ne ba, ya sha wallahi. Wahalan da annabi ya ci wurin isar da wannan saƙon, in mu ne aka dora mana wallahi sai dai mu saranda kawai mu ce mun haƙura. Amma haka shi ya jure. Ai ta'ala ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. An shirya mai makirci kala kala, an sa mai mahaifar raƙumi, an sa mai takunkumin tattalin arziki, an hana a siyar musu, an hana su su siya, an hana a siyar musu, an hana a siya, an aka yanke hudar da gacin tsakanin su kwata. Ko a ƙarke suka ce su kashe shi. To ya za a yi kisan? Aka ce a yi taron dangi, a yi mishi fyaɗen dawa. Haka suka shirya za su yi mai. Allah ya ba shi umarni ya hijira. Da ya fita Madinan ya saci hanya, sun ƙyale ba sun biyo shi ba. Yo ba sun biyo shi, ba sun biyo shi Madinan ba, ba dalilin yaƙin Badar kenan ba. Wani wahala ne bai sha a wurin su ba. Sabban annabi wani irin wahala ne ba su sha ba akan wannan addini. Ba ce duk ya ɗauki wannan takallufin, duk ya ɗauki wannan wahalan, ya kuma duk ya tafi a banza. Kai in ka zo kawai ka yi naka gefe, ka kyala abin da ya koya maka, ka mutunta shi. Wallahi baka mutunta shi. Saboda ka sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin shi yana da muhimmanci fa. Kuma ba a sanin shi haka nan kawai da molanka, a karatu ake sani. In ka san darajar manzon Allah a ilmance, to shi zai sa kai tsayuwar daka wurin koyi da shi akan ibadanka. Amma in ko kiɗanta na jiyo ne, shikenan haka zaka tafi a rididi. Annabi ya gabas ka yamma, kuma kana tunanin kana son shi bayan kun yi hannun riga. To daga wajibi ne a dawo da hankali cikin jiki, a so annabin sallallahu alaihi wasallam yadda ya kamata a aikace a ilmance, ba da molanka da hauragiya da raka'i ba, wanda wannan soyayyen baya haifar da komai ga masu shi, sai dai ƙara sanya tazara da wagegen gibi tsakaninsu da sallallahu alaihi wasallam. Saboda a duk lokacin da ka yi yunƙuri da sunan ƙaunar shi sai ka saba mai, wannan zai ƙara me rashin so da ƙauna ne tsakaninka da shi. Allah ya tsare mu. Kamar lokacin mu yayi ko sai mu tsaya a nan insha Allah, sai mu dawo kan wa qulna innahu bid'atun din. Wannan shimfiɗa sai ya zama shimfiɗa akan karatun wannan gaba insha Allah. Sati da zai wuce kawai za mu yi sabuzarce ne zuwa inda Allah madaukakin sarki ya kaddara. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.